أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar, 4 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 5 miladiya ta 2025. Karatun littafin Ashifa, Muktasaru Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa na Dr. Ahmad Al-Mazid, asalin littafin Alqadi Iyad. Za mu tashi faslun fi adlihi sallallahu alaihi wasallam, fasalin da zai karantar da mu adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa amanatihi, da kuma amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa iffatihi, da kuma irin kamewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sidqi lahjatihi, da kuma irin gaskiyar zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan ababan kowane ɗaya idan da zaka faɗaɗa shi ya kai kaman kusan wata ɗaya kana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai a lokacin da muka yi a Shifa, muka yi Shama'il, mun yi magana doguwa game da amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin yadda manzon Allah yake da adalci, har muka kawo hadisan matan shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi dama na kare rabon kwana tsakanin matansa, turji man tasha minhunna wa tu'i ilayka man tasha wa man ibtaghaita min azalta fala junaha alaik. An ba shi dama duk matar da ya ga dama ya kwana ɗakin ta ba sai rabon kwana ba, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam rabon kwana yake yi. Malai yake cewa amma adilhu sallallahu alaihi wasallam, malai idan ka dawo ta fuskar adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa amanatuhu, da kuma irin cikakkiyar amanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa iffatuhu, da kuma kamewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa sidqu lahjatihi, da kuma irin yadda yake da gaskiya wajen duk abin da yake faɗi. Fakana sallallahu alaihi wasallam amanan nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a tarihin duniya ba a taɓa samun mutumin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amana ba. Wa adalan nas, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun mutumin da ya kai shi adalci ba. Wa Affan nas, kuma ba a taɓa samun mutumin da ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamewa ba. Wa asdaqahum lahjatan mundu kana, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yake a rayuwarsa an riga an shirye shi da mutum ne na cewa duk abin da zai faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake faɗi illa gaskiya. A tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun shi ko da sau ɗaya yayi ƙarya ba, sau ɗaya ba a taɓa rubuta manzon Allah ya ƙarya ba. Tun yana yarinta har ya kai matakin samartaka har aka ba shi annabta, ba a taɓa samun ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihin duniya aka ce ga ran da manzon Allah ya ƙarya, bai taɓa yi ba. I'tarafa lahu bidhalika muhadduhu, maliki cewa dukkan wanda suka saba mishi ma sun shaida da kan akan haka. Kaga mutanen garin Makka dai sun saba masa kan annabci da ya zo da shi na bauta Allah shi kadai, a bar duk wasu ababai da ake bautawa kuma bayan Allah. Duk da sun saba manzon Allah, aqidar su daban, addinin su daban, tafarkin su daban, amma sun yarda da cewa ba a taɓa samun mutumin da a yarintarsa har ya girma ba a taɓa roto ya yi ƙarya ko su ɗi ba sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa idaru, malice kuma hakan na idahu wadda ma suke adawa da shi ba taɓa samun sun rawaito cewa Annabi ya yi ƙarya ba. Duk adawa ka da manzon Allah sai dai ka sara masa cewa ba a taɓa samun da ya ƙarya ba. Sannan mutum ne mai cikakkiyar amana, mutum ne ko mai matuƙar kamewa. Wa kana yusamma qabla nubuwatihi, maliki ya kasance kafin a bashi annabta ma An kasance ana kiran shi da suna Al'aminu, mutum ne mai cikakkiyar amana. Idan ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ajiya, yadda ka ɗaure bakin jakarka haka za ka zo ka samu jakarka da wannan ɗaurin naka. Annab baya buɗewa ma ya ga me a ciki, yadda ka bashi da ɗaurin ka haka zai ajiye. Idan ka zo karɓan abinka haka za ka ɗauka ka tafi da abinka. Lokacin da zai hijira ya tara kayan mutane a wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib cewa wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wane ne bani ajiyan abu kaza. Duk kayan ajiyar da yake hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida wa Sayyidina Ali ya ajiye mutanen garin Makka idan sun zo ya ba su abin su. Ba wani mutum ɗai da a tarihin duniya aka taɓa rawaitowa cewa ya ce yadda ya ba manzon Allah ajiya da ya hijira ya tarar da abinsa ba haka ba. A'a, shi ma yake sallallahu alaihi wasallam yadda ka bashi abu haka za ka samu. Shi a cikin masa take da as-sadiqul amin, mai cikakkiyar gaskiya wajen magana ko mai cikakkiyar amana wajen ajiyar da aka bashi. A lokacin da ma yayi zama annabi, arna suna faɗa da shi, suna yaƙi da shi, amma ba wanda suka yadda su ba wa kayansu masu tsada da dukiyoyinsu masu daraja sai manzon Allah. Saboda shi ne za ka zo ka samu abinka, ba zai ce maka ya juya ka zo daga baya karɓa, ko ka bashi wani kuɗi daban, ko ka samu ya canza wani kuɗi daban, ko kuma ka zo neman shi a ce baya nan, yau ya ɓuta, ya ɓuya, gobe ya gudu. Babu, babu. Nan da kuka yi da shi za ka samu abinka, nan za ka zo ka ɗauki abinka, baya taɓa kayan kowa, baya amfani da kayan kowa. Sa'ala Hiraqlu anhu Aba Sufyan. Hiraql ya tambaya Abu Sufyan, faqala, sai ya ce masa: hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala? Abu Hiraqla ya tambaya Abu Sufyan cewa shin wai wannan annabin da ya fito a garinku, kafin ya zama abin da ya zama, kafin ya ce muku shi annabin Allah ne, wai shin kun taɓa tuhumarsa da ƙarya? Qala la. Abu Sufyan ya ce a'a. Yace ba taɓa shi tafiya ta taɓa tuhumarsa da ƙarya ba. Ya kale yake cewa to yaya zai zama bai taɓa wa mutane ƙarya ba, kuma yanzu ya rasa wanda zai wa ƙarya sai Allah? Inda zai yi ƙarya, mutane kamata ya fara wa ƙarya ba Allah ba. To kuma bai zama ya rayu bai wa mutum ƙarya ba sai zuwa Allah ƙarya? Wannan shine ƙalubalen da Abu Sufyan ya fuskanta a gaban Hiraql. Wa qala fi sahihi, hadisi ya tabbata cikin sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai hak, wani mutumi da dan Madina da manzo Allah ya rabo, sai manzo Allah ya fifita muhajirun akan ansar, sai wannan mutum ya koma gefe na ƙananan maganganu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai adalci ba, mutanen garin shi sun kore shi, mu mun karɓe shi, mun ba shi kariya, yanzu an zo an waye gari abin da aka samo na ganima ya fifita yan uwan shi, mu ya hana mu. Wannan rabon ma'ul da bihi wajh Allah, ba nemi yaddan Allah da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wai hak, annabi ce kai tanka, faman ya adilu illa ma adil. Manzo Allah ya ce to ka gaya mun wane ne zai yi adalci a duniyan idan ni ina annabin Allah ban yi adalci ba? In ni ina annabin Allah ban yi adalci ba, to gaya mun waye zai yi adalci? Manzo Allah yana cewa ai ana aminu man fis sama. Manzo Allah ya ce ni fa amintacce ne a wajen wanda yake sama, Allah. Idan Allah ya yarda da ni ya bani annabta, na zama amintacce a wajen Allah, kuma sai in zo rasa wanda zan ci amana sai bayan Allah. In har ban zan mai adalci ba, ta kaka Allah zai ɗauki annabta ya bani? Khifta wa khasirta, annabi ce ka taɓe, ka yi asara, illam a'dil. Okay, khiftu wa khasirtu illam a'dil. Manzo Allah ya ce na taɓe, na kwai asara in har ban yi adalci ba, na taɓe, na yi asara, in ji manzon Allah. Ya ce kai kuwa da nake gaya ka san ban taɓe ba, ka san ban yi asara ba, tunda kwani mai cikakken adalci ne. Akwai abin da wani zai ke gani kaman ba daidai ba, amma ta fuskar shari'a daidai ne. Misali yanzu idan mutum yana da mata biyu, sai zama yaran da uwar gidan ke da shi, adadin yaran uwar gidan ya fi adadin yaran amaryar. Ai kaga ba zai yiwu ya ɗauki abin da yake ba wa amaryar ya ɗau, ba zai ɗauki abin da yake ba uwar gidan ya ba amaryar ba, ai ba zai yi ba, saboda adadin yaran uwar gidan ya fi na amaryan yawa. Da haka dole ya ba wadda take da yara da yawa abu akan wadda take da yara kaɗan. Wannan shine adalci a musulunci. Da haka yanzu kaga amma wani zai na ganin to yaya ka ba wannan 20,000, ka ba wannan 5,000, eh yawan su ne ya bambanta. Wannan shine adalcin, ba raba daidai ba. Na yi karatu dogo a Shama'il kan wannan ƙadiyyar. Za mu tashi fasali na gaba, faslun fi wa qarihi, fasal da zai karantar da mu kamun kan Annabi sallallahu alaihi wasallam Wa sumtihi, da kuma shirunsa, annabi bai fiye yawan surutu da yawan magana ba. Wa tu'adatihi, manzo Allah ya kasance mutum ne mai nutsuwa. Wa muru'atihi, manzo Allah mutum ne mai ɗabi'u kyawawa. Wa husni hadihi, manzo Allah mutum ne mai kyakkyawan tafarkin rayuwa. Duk yadda kake tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wa'annan ababan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai kololuwa, darajar shi ta kai matsayi mai tsada a wannan fagen. Malai ce amma wa qaruhu, malai ce idan ka dawo ta fuskar kamun kan annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka zo ta fuskar kamun kai, wa sumtuhu, da kuma irin yadda manzo Allah yake da yawan shiru, baya da yawan magana, wa mur'atuhu, da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke da nutsuwa, wa husnu hadihi, da kuma irin yadda manzo Allah yake da ɗabi'u kyawawa da halayen kirki. Fa kana kathira sukuti, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai yawan shiru, baya yawan magana. La yatakallamu fi ghairi hajatin, manzo Allah baya magana idan bai da babu bukatan yin magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana idan babu bukatan yin magana. Da haka shi ka'idarsa shine in har kaga yayi magana to akwai bukatan yin magana ne. In har kaga baya magana to yanzu babu bukatan yin magana. Da haka yafi son yin shiru akan son yawan yin magana, dan galibi yawan magana yakan sa mutum cikin nadama. Yuridu an man takallama bi ghairi jamilin, ƙa'idar manzo Allah shi idan ka zo kana magana na abin da bai dace ba, baka maganganun da suka dace, baka magana na ababai masu kyau, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗauke kan kansa kawai. Kana ta maganar ka yi kaman bai ji ka ba, ba zai zagi ka ba, ba zai kyare ka ba, ba zai hantare ka ba. Da haka kawai zai ɗauke kai ne, kai kana ta maganar ka yayi kaman bai ji ka ba, saboda ka gane cewa wannan abin da kake faɗa fa baya son ji, wannan abin da kake faɗa ba daidai ba ne, kai yanzu ya rage ma ka gyara. Wa kana dhahikuhu tabassuman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dariyarsa a ta ƙure shine zai yi murmushi. Wannan ya gama ƙurewa kenan, dariyarsa ya ƙure shine yi murmushi. Kuma kuma manta ba, a Shama'il na yi karatu na hadisan da aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, wanda galibi manzo Allah murmushi yake. Mun babu ma ja'a fi dhahik rasulillah, babin da ya zo game da dariyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai na kawo hadisan da suka zo game da wanda ya dariya ba murmushi ba. Amma duk yawanci rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zaka ga zaka samu manzon Allah murmushi yake yi, bai fi yin dariya ba. Shi da kanshi yake hana yawan da ya ce la takthiru dhahika, manzo Allah ce kada ka yawaita yin dariya, fa inna kathirata dhahika yumitul qalb. Manzo Allah yake cewa saboda yawan dariya yana kashe zuciya. Wa inna abadal qulubi inda Allah alqalbul qasi. Manzo Allah ce kuma zukata mafi nisantuwa a wajen Allah shine zukatan da suka fi kowane zuciya ƙiƙashewa. Da haka yawan dariya da ƙyalƙyalawa yana kashe zuciya. Da haka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yawan dariya. In kaga abu ya bashi dariya ya bashi sha'awa zai yi murmushi ne shikenan. Wa kalamuhu faslan, magana annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne daki daki. In ya ɗauko magana zai gama ta, sai ɗauko wata magana ita ma sai ya gama ta, sai ɗauko wata magana ita ma sai ya gama ta, ko baya ci cakuɗa zance. Da haka idan yana magana akan ajandar da yake tunawa ita zai dinga tattaunawa, ba zai fice shi wata ajandar daban ba. In ya gama sentence zai dakata, ya ɗauki wani sabon sentence ya gama ya dakata. Da haka magana shi daki daki ne, filla filla, a tsara magana shi take. La fudula wala taqsira. Cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu yawan abin da baka bukatan ji, kuma baya maka ruwar abin da kake buƙatar ji. Da haka maganarsa baina zalika qawama. Akwai abin da zaka so ji, zaka ce kai da ma annabi ya gaya mun. Duk abin da zaka so ji zai gaya maka, amma kuma iya abin da kake bukatan ji iya shi zaka ji. Baya tawaye ka daga abin da ya kamata ya gaya maka, kuma baya maka bayanan abin da baka da buƙata. Wani lokaci zaka masa tambaya, abin da ka tambaye shi sai ya baka ansansa ya ƙara ma da wani ilimi. Kaman an taɓa tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna narkabul ma'a wa namilu qalilan min al-ma'i. Sahabbai suka ce ya manzo Allah inna narkabul bahra, suka ce ya ma'aikin Allah muna hawa teku, kuma wa namilu qalilan min al-ma'i, in za mu hau teku muna ɗaukar ruwa ne kaɗan tare da mu. Manzo Allah suka ce to ya manzo Allah idza tawadda'na bihi atishna, idan har muka ce za mu yi ala da wannan ruwan da muke ɗauka a gora muna kan teku, Za mu ji kishirwa, idan kuma muka sha ba mu da ruwan alwala, in mun yi alwala ba mu da ruwan sha. Manzala sai ce huwa tahuru ma'uhu, ai ruwan tekun mai tsarki ne, mai tsafta ne. Ai wannan shine buƙatar su kenan, zai shawo zai yi ibada. Dan sun yi magana akan sha ne da ibada, in mun sha ba mu da ruwan alwala, in mun yi alwala ba mu da ruwan sha. Kaga yanzu maganar tsarki suke buƙata. Annabi sai ya ce huwa tahuru ma'uhu, ai ruwan teku mai tsarki ne. Ya san duk mutumin da zai buƙaci ruwa a waje to zai iya tambaya gaba kaɗan akan abin da zai ci kuma a wannan wajen. Sai manzo Allah ya ce alhillu maitatuhu, mushen shi ma halali ne. Idan ka zo ka samu mushen teku, an gane, ka ci halal ne. Yanzu idan ka sa kifi ba yankawa ai, mushen teku ne ai. Duk abin da a ruwa yake rayuwa, in dai rayuwar shi a cikin ruwa ne, shi mushen shi halal ne. Da haka har ma wasu malamai suna ganin karhancin idan an kawo kifi ka ci za ka masa yanka. Kamar Malikiya suna ganin idan an yanka ba za ka ci ba, dan an yi abin da ba shi shari'a ta ce a yi ba. Da haka shi kashe shi ake yi, ba a ma yankawa. Duk abin da ya zama rayuwar shi a cikin ruwa take, to shi ba a ma yanka shi, mushen sa halal ne. An gane? To shine yake cewa wa kana dhahikuhu ashabihi indahu tabassum. Annabi wa kana dhahiku ashabihi indahu tabassuma. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune da sahabbai, a inda yake zaune da sahabbansa, su ma sahabban dariyarsu murmushi ne, tauqiran lahu wa iqtida'an bihi, saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da shi manzon Allah. Da haka sahabban annabin yana zaune da su ba sa sa shi a gaba su dinga ta dariyan abin dariya zo a dinga kyalkyalewa har mutum yana riƙe ciki, a ba sa yi, saboda ganin kimarsa da kuma koyi da shi abin da yake yi. Shi sun ga idan zai yi dariya murmushi yake, da haka su ma murmushi suke yi saboda koyi da shi na abin da yake yi kuma da girmama shi, ba su yi abin da zai saba masa. Majlisuhu majlisu hilmin, majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ake zama majalisi ne da ke cike da haƙuri. Zaka koyi haƙurin ka zauna da manzon Allah. Wa haya'in, kuma majalisin da ke cike da kunya. Wa khairin, majalisin manzon Allah cike yake da alkhairai. Wa amanatin, kuma cike yake da amana a zama da ake da juna. Kowa zaka samu yana mutunta kowa, kowa yana ganin darajar kowa, ba wanda yake wulaƙanta kowa, ba wanda yake aibata kowa. Zama ne na amana, kowa yana girmama kowa, kowa yana jin kunyan kowa, kuma kowa na haƙurin zama da kowa, saboda dama sai an yi haƙuri za a zauna da juna. La turfa'u fihi al-aswatu, inda annabi yake zaune ba a daga masa murya. Yasa Allah yake cewa ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Allah ya ce ya ku da kuka imani, kada ku daga muryar ku a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku daga murya sama da muryarsa. Dan in kuna haka, Allah ya ce ana jin tsoron zai yi wa ayyukan kuma gaba ɗaya su rushe ba ku sani ba. Shi yasa Imam Malik ibn Anas lokacin da yake karantarwa a masallacin Annabi, kabarin Annabi na cikin ɗakin Nana Aisha, in zai yi karatu sai ka matso kusa, zaka ji muryar shi ƙasa ƙasa. Ga ce ba mu ji ba, sai ce to kai ka matso kusa. Aka ce me yasa? Ya ce Allah ya ce kada mu ɗaga murya sama da muryan Annabi. Annabi yana raye ba za mu ɗaga murya akan shi ba, a yaras ma yana kwance ba za mu ɗaga murya akan Annabi ba. Har yanzu kuma malamai suna cewa an ka je ka rauda ba a so ka ɗaga murya saboda saɓawa Annabi ne. Ko da yana kwance a cikin raudan ba a yadda ka ɗaga murya ba saboda Allah ya hana. A yana da rai da ba rai ba a so ka ɗaga masa murya. Maliki cewa wala tu'banu fihi al-hurum, kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ka'ida san yana zaune da mutum, baka isa ka ɗauko masa maganan wani ka aibata shi ba. Kana zaune da manzon Allah a waje ka ɗauko labarin wani ka aibata shi, ka isa ma? Wannan ba tsarinsa ba ne, hanawa yake ma. Yana hana giba, yana hana annamimanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zikru akaka bima yakrahu, giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi in kana fi akhi ma aqulu, in a jikin dan uwan nawa ko a ɗabi'arsa akwai abin da nake faɗa. Manzo Allah ya ce in dai a jikin shi akwai abin ko a ɗabi'ar shi akwai amma ka san baya so, faqad tabtahu, ai ka masa gibar kenan. Halinsa ne, ɗabi'arsa ne, a jikinsa akwai amma baya so. Wa in lam yakun ma taqulu, in kuma a tare da shi babu abin da ka faqad bahatta, yanzu kuma buhutu ka masa, ka zo da ƙage ne, zunubin ƙage kuma ya fi zunubin magi ba.
Da haka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka isa ka ɗauko maganar wani ka aiwata shi ba, annabi baya bari. Idza takallama, tsarin annabi shine in yana magana a waje, atraqa julasa'ahu ka annama ala rusim at-tayr. Annabi sallallahu alaihi wasallam maganar shi na kwankwasa zuciyan wanda suke sauraron sa, kowa ya nutsu. Kaga maganar manzala na ratsa jikin mutum, za su nutsu, ba su iya motsi, kaman tsuntsaye ne a kansu da aka ce kakku motsa, kun motsa za su tashi. In yanzu aka ɗora ma tsuntsu a kai aka ce kar ka yi motsin da zai tashi, ai ka ga ko kifta ido sai kai gaske. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, maganar da yake yi tana ratsa su, tana caza su, sai kaga sun nutsu yadda ka san tsuntsaye ne a kansu. Faqala Abdullahi ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa inna ahsanal hadi hadi Muhammadin, ya ce mafi kyawun shiriya a duk tarihin duniya da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka rabautu duniya da lahira, to ka bi shiriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, Aisha take cewa kana Rasulullah yuhaddithu hadithan. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarinsa shine in yana magana kana sauraron sa, law addahu al'addu ahsahu, inda za a sami mai ƙirga maganan annabi ya ƙirga, da a waje ɗayan annabi ya zauna iya adadin mintunan da manzo Allah ya magana, zaka kididdige iya abin da annabi ya faɗa. Sai ka ce annabi ya amfani da kalmomi guda 100 kaza, ya amfani da jumla guda kaza, saboda maganar sa daki daki ne, filla filla ne, mataki mataki yake yin ta. Zai yi magana ya tsaya, zai yi magana ya tsaya, in ya kai magana sai ya tsaya, idan ya isar da saƙon zai yi shiru, in ba buƙatar magana ba zai yi ba, inda buƙata iya saƙon da kake buƙata zai baka, ba zai tawaye maka abin da kake buƙata ba, ko ba zai gaya maka abin da baka da buƙatarsa ba. Shi yasa inda zaka dinga sauraron maganar shi ma, in kana irgawa da hannu, yana faɗa kana irgawa, yana faɗa kana irgawa, ya gama sai ka ce na samu guda 30. Shi kenan kuma sai ya shiru. Shi yasa take cewa in a ce za a samu wanda zai kalailaice ya ce zai irga magana annabi, saboda yadda manzo Allah ke magana daki daki, mataki mataki, da za a samu ma wanda zai ƙirga magana annabi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya kasance yana son turare. Turare, yana son turare. Sa turare da shafa shi sunnar Manzon Allah ne. Ko ina zaka shiga ana so ya zama kana kanshi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta a Shama'il, babu ma ja fi tibi rasulillah, ko babin da muka karanta na turaren annabi, muka ce shi manzon Allah jikin shi ma kanshi yake yi. Sai sa Bakar sai ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ka mutu kanshi kake, a kana raye ma kanshi kake. Dan da ya zo kan gawarsa ya ji kanshin ya sake tasowa. Wanda galibin mutum ya mutu warin gawa yake, shi annabi ya rasun ma kanshi yake yi. Da haka idan ya shafa turare, turaren sai ya rikide ya bar kanshin shi turaren ya kuma kanshin jikin annabi. Har ma mun kama maganin malamai cewa manzo Allah bai buƙatan shafa turare, yana da buƙatar yana shafa turare ne saboda ya koyar da mu sunnar shafa turare, amma shi kanshin jikin shi ma ya wadatar. Yadda kake ji mutum idan bai wanka ba jikin shi zai na wani hamami, shi manzo Allah jikin shi baya yi, ko bai yi wanka ba jikin shi baya komai, sai ma kanshi da yake yi. Wa rahatar hasana, annabi kuma yana son jin kanshi mai kyau. A ga ɗakin shi an sa turaren wuta, ɗakin shi na kanshi, in ya zo waje ya ji kanshi. Manzo Allah yana son kanshi, annabi baya son wari, baya son ƙarni, baya son jin ɗoyi. Ku musu magana da Allah mu. Duk wani abu da zai sa manzo Allah ya ji abu a hancinsa ba mai kyau ba, annabi baya so. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son jin kanshi ne a rayuwarsa. Wa yastamiluhu ma kathiran, annabi sallallahu alaihi wasallam na amfani da turare da kuma kanshi na turaren wuta sosai sosai. Wa yahaddu alaihi ma, manzo Allah kuma yana kwadaitar da sahabbai da cewa su dinga amfani da turare kuma suna amfani da dukkan ababai masu kanshi. Kamar yanzu ka sa turaren wuta, ka sa room freshener, ka sa menene, duk abin da zai sa dai ka ji kanshi, ka yi kanshi, ka sa. Annabi na son wannan. Kada mutane suna ganin cewa wai duk mutumin da ya fi amfani da turare wai yana janyo wa kanshi aljanu. Ba gaskiya ba ne. Turare sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Ana so ko ina zaka je, masallaci zaka je, fesa turare.
Gida zaka shiga, fesa turare. Zaka fita a gida, fesa turare. A motar ka ne akwai turare, gidanka akwai turare, matarka za ta zo wajenka, fesa turare. Kai kana so ta yi maka wanka, ta yi kwalliya, ta yi gaye, ka ji tana ƙanshin turare, kai kuma ka zo tana kana wata wari. To ya haka? Ai tunani bai ba. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Allah ya ce yadda kake so su burge ka, su ma fa suna so ka burge su. Su matan sun ma fi so ka burge su akan da kai so su burge ka. Su dai ko Allah ya sa dai a ɗabi'a su da halittar su akwai ababen burgewa tare da su, amma yadda kake ganin matarka, kana ganin ta tayi kwalliya, ta yi gaye, tana ƙanshi, ta yi kabbasa, ta sa turaren wuta, ta shafa humra, ta fesa na fesawa, ita ma haka take so ta ji tare da kai. An gane? Manzala yake cewa ya qulu hubbiba ilayya min dunyakum. Manzala ya ce an sanya min san waɗannan ababen cikin duniyar ku, annisa'u, aure na mata, wa ɗibu, da kuma turare. Ababen duniyar ku ni abu biyun na Allah ya sa min san su a raina, turare da kuma mata in yi aure. Wa ju'ilat qurratu aini fi salati, akwai batir. Wa ju'ilat qurratu aini fi salati, sannan kuma an sanya min nutsuwa da sanyin raina in ji shi a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga sallah sai ya ji daɗi a ransa. Wa min muru'atihi nahayuhu anin nafakhi, na daga cikin yadda manzo Allah ya koya mana ɗabi'u kyawawa da halaye, annabi ya hana mu annafakhi a fi ta'ami wa sharabi. Annabi ya hana mu hura abinci mai zafi da kuma hura abin sha mai zafi. Annabi ya hana mu. Wannan na daga cikin ɗabi'un kirki da manzo Allah ya karantar da mu ba a so. A musulunci annabi ya hana, ruwaya ta tabbata cikin Muslim Ahmad, manzo Allah yake cewa idan za ku ci abinci mai zafi ko za ku sha abin sha mai zafi, kada ku sa baki kuna hurawa. Yanzu kaga manzo Allah yayi wannan maganan ne tun shekara 1446 da ya wuce. Idan ka duba International Journal on Orange Technologies wanda suka yi publication a 8 August 2021, kenan kamar shekara 4 da ya gabata, sun yi bincike akan wannan hadisin manzon Allah da ke cikin Muslim Ahmad. Bincike suka yi, article mai peji 5. A ciki sun yi research on prohibition of an sun bincike kan hanin da shari'a ta yi na blowing hot food or hot drink. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka hura iskan bakinka a cikin abinci mai zafi ko ka hura iskar bakinka a cikin ruwa mai zafi? Just 4 years back suka yi wannan binciken. Sai suka ce scientifically abin da suka gane shine, wanda kuma sun yi, suka ce kaga on scientific basis, ta ɓangaren science suka bincika su ga illar da ya sa annabi ya hana. Sai suka ce dukkan abincin da ake dafawa, zaka samu ana dafa abinci ne da ruwa, wanda a cikin abinci akwai H2O compound, akwai compound na ruwa H2O. Shi kuma ruwa dama compound ɗinsa H2O ne. Iskar kuma da ke fita a bakin mutum kaga CO2 ne, carbon dioxide. Shine idan ka shaƙi numfashi oxygen, zaka fitar da carbon dioxide, CO2. Kaga idan ka haɗa yanzu ruwan da yake cikin abincinka ko kuma ruwan da ke cikin kofinka ko kuwanka yana da H2O, ga iskar da ke fita a bakinka tana da CO2. Idan za ka yi balancing equation ɗin, kaga kana da H2 a jikin oxygen, kana a jikin water kana da oxygen compound ɗaya, a jikin abin nan carbon kana da oxygen compound biyu, kaga zai baka H2O CO3. Kaga H2O CO3 kuma kaga carbonic acid ne. Haka ne, H2CO3 carbonic acid ne, wadda wannan acid ɗin yana da illa. In yanzu ka hura, to yanzu a madadin ruwan da zaka sha, a madadin abincin da zaka ci, yanzu ya koma acid. Wadda kuma pH value na acidic compound da ke cikin ɗan just between 7.34 zuwa 7.45 haka ake so, kar pH value na acidity da ke cikin jinin ka ya wuce wannan. To lokacin da yanzu zaka ci wannan abincin, ka zo ka sa kuma H2CO3, ka sa yanzu acid compound a cikin abincinka kuma ka ci, da haka yanzu ya ƙara acidity na cikin jininka, pH value ka na acidity zai ƙaru. Suka ce idan ya ƙaru, Kaga dole dai akwai blood circulation a cikin jikinka ko? Dole akwai blood circulation, zai shiga zuciya, zai fita, ya shiga zuciya, ya fita, a ɗaukan oxygenated blood da wanda deoxygenated blood. Wannan shiga da yake cikin zuciyarka, za a wayi gari zai ja maka heart disease, saboda idan acidity yayi yawa a cikin jini yana jawo zuciya matsala. Wannan suka ce sun yi bincike a mutane da yawa, sun gano cewa galibin mutane da ke fama da heart problem, za ka samu a bincikensu ya tabbatar suna ɗabi'ar hura abinci mai zafi ko hura ruwa mai zafi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba likita ba ne, amma ya gaya mana abin da sai shekara 4 da ya wuce aka gano illarsa ga lafiyar ɗan adam. Kai, sadaqallahu azim. Allah ya yi gaskiya. In ba manzon Allah ba, dan Allah waye ise gano wannan abin? Idan ka bi articles ɗin mutanen nan, zaka na ganin ababai da duk manzon Allah ya bincike. Sati 2 da ya wuce na yi karatu a hadisi da ya kawo na Alwal Marjan kan idan kare lallage a kwanan ɗayan ku, manzo Allah ya ce a wanke su bakwai. Na kawo research da wani malami yayi wanda ya ta'aliki mai Alisis Karim Abdul Bar a cikin shandewa Muwatta Malik, ya kawo compounds na ababen da ake samu na bacterias da viruses a jikin yawun kare. Ya ce kuma bincike ya nuna a breakdown da ya yi, ya ce duk wani abu da kake tunanin yana da aiki na kawar da ƙwayar cuta, daga detergents ne zuwa Jik ne zuwa su Safeguard ne zuwa su menene, ya ce dukkansu ba su da effect na kashe wannan ƙwayan cutukan da ke jikin yawun kare. Wallahi ya ce sai ƙasa. Duk wani abu da ka sani wadda munazzafat ne, kina ababen da muke amfani da su tsaftace kaya, sabulu, omo, wane ne, menene menene, ya ce duk an sa in aka duba wanda microscope aka yi zooming 100, a yi zooming 300, a yi zooming 400, zooming 700, ya ce zaka na ganin ƙwayoyin cutar suna nan ba su je ko ina ba. Hasali ma kamar ruwan da kake ƙara musu, kana ƙara musu haifuwa ne ma. Amma da aka ɗauki ƙasa aka murza ɗaya, aka nemi duk ƙwayoyin cutar aka rasa, ƙasa ce ta kawar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaifa wannan abin da sai yanzu binciken lab ya tabbatar da haka. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Wai wane ne fa Allah gaskiyar zance ne? Waye fa Allah gaskiyar magana? Game da manzo Allah sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake faɗa, Allah ce baya faɗa da san ransa, yana faɗa da wahayin da muke masa mai tsananin ƙarfi, mala'ika Jibril ne ya karantar da shi. Da haka idan zaka ci abinci da zafi kada ka hura, in zaka sha ruwa da zafi kada ka hura. In har akwai buƙatan sai an fifita, to nemi mahuci ko ka sa shi ƙarƙashin fanka, amma ka sa bakinka ka hura ɗin nan, kana zuba wa kanka cuta ne a cikin abin da kake sha. Kana shan oxygen lafiya, kana fitar da acid ne. Wal amru bil akli mimma yali. Annabi kuma ya karantar da mu da yanzu zaka ci abinci, ana so ka ci abin da yake gabanka. Annabi ya karantar da Amr ibn Abasa, wani yaro da ya zo na daki a gidansa ko yana zama a gidan manzo Allah. Manzo Allah ya ce ya gulam sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalika. Manzo Allah ya ce ya kai yaro, idan zaka ci abinci sammillah, ka ambaci Allah. In ka ambaci Allah, shedan ba zai zo sa maka hannu, bai isa ba. Shi yasa idan ka zo gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zaka shiga ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna, Allah na tawakkalna in zaka fita. Idan ka dawo kai bismillahi tawakkaltu ala Allah zuwa ƙarshe. Annabi ya ce idan ka taho shi dan zai biyo ka a baya da tawaggarsa da ayarinsa. Kana yin addu'a zai ce yayansa laisa lakum mabitun fi hadal bait, a wannan gidan ba ku da wajen kwana. Idan ka shigo gida to ai kuma akwai wadda su kuma suna cikin gidan dama ka same su. Idan zaka ci tuwo za su zagaye kwananka. Idan ka ce bismillahi yayin ci, zai ce laisa lakum asha, to kuma fa kowa ya tashi ya watse, ba ku da abin sha, ba ku da tuwo a wannan gidan dan yayi bismillah. Akwai wani sahabi da yake da wani karin ɗinsa, a rame yake, a kanjame yake. Manzala yake cewa dalilin da yasa ya rame ya kanjame shi, duk lokacin da zaka ci abinci kana ambatan Allah, ya zama baya ci. Duk lokacin da zaka ci abinci ka haramta masa. In kuma ka fara ci ka manta baka yi ba, sai ya sa ma kazantaccen hannun shi ya fara cin tuwo da kai, shi shedan din. Kana cewa bismillahi awwali wa akhirihi, annabi ya ce duk abin da ya ci ya amayar, duk abin da ya ci ya amayar. Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa shi zai ci abinci ma sai ya masa gwale-gwale. Ya ce a karan farko zan bashi mu ci, Sai mun fara na bari ya ɗan ja iska, sun yi bismillahi awwalihi wa akhirihi, sai ya amayar, ya jin da daɗi, ya ci amma ya ci haram. Kai ka san amai da wahala ai, in mutum zai ba har yana hawaye ba ma. Eh, da haka idan har kana bismillah, annabi ce ba za su yi cin abinci tare da kai ba. Da haka manzo Allah ya karantar da mu, yace wannan amr ibn Abasa, kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka. Malamai sun cire alfalu da yawa na cin abinci da ke gaban mutum. Abu na farko shine baya iya kawo hatred tsakaninka da wanda kuke cin tuwo. Yanzu muna cin abinci da Malam Abba, gaban shi da nama, sai na kai hannu na daƙumo nama, na ƙara kai hannu, in na kai na uku zai riƙe hannu na ai, ya ci a dakata. In yanzu ka ga riƙe hannu zan ji ba daɗi ai. To wannan tsanan ne manzo Allah bai so mu yi. Kuma sannan yana iya kawo mutum ya riƙe ka a rai. Idan yanzu wani ka zo ka kwashe naman gabansa, in bai maka magana ba yana jin kunyar ka, to zai riƙe ka a zuciya. Kuma diran da yanka siya tuna shiga wannan mayan. Daga kun je wajen biki za zuwa tuwo a ce da wa ka ce a ba da shi ba, a zuwa mana da wani, ya fa hankali, ya fa hankali. Ba laifi bane idan zaka ci gaban mutum, akwai abin da akwai a gabansa a gaban ka babu, ka ce da Allah ina so ka min izini zan ɗan ɗauki wannan nama. Ita bismillah ka ɗauka, wannan ba matsala. Annabi da kansa idan yana, mun karanta a Shama'il ai, annabi yana son pumpkin, rayi kabewa. Annabi na son kabewa. Na yi karatun a Shama'il, kun tuna? Annabi na son kabewa. Sun taɓa zuwa da Anas ɗan ɗakin sa ne fa za su ci abinci a wajen walima. Annabi sai ga an daddafa kabewa an zuba akan abincin. Annabi ya cinye kabewar gabansa, sai ya fara bin gaban Anas, ya ce Anas, ya kabewan nan zan bi ta fanci. Sai ce amma Allah bismillah ɗiba mana. Kaga anan annabi da kansa sai da ya nemi izini ya je gaban wani sani ɗauki kabewa. To haka ake so. Kuma ba daidai bane, malamai suka ce idan kana cin abinci da mutane, dan an hana ka cin gaban mutum kuma ka juya tire, nan ma malamai sun kyamatar. Ba kyau, ba a so. Ka san wani tunda ba zai je gaban kan ba, to sai ya juya tiran. To jama'a kun san fa shi abinci yana buƙatan a dinga gyara mai zama. Tiran bai zauna mai kyau ba. Ya mutum a gaban shi zaka ce tire bai zauna mai kyau ba? Ka juya tiran yanzu ne zauna kin ba ka faɗa zan yana motsi zai yi abincin zai yi barewa. Ba wani zai yi barewa, kai za ka yi kwaɗayin ka ne kawai. Ba wani maganar juya tire, manzala ya hana. Ana so ka fara da gabanka ka zo har tsakiya, saboda albarka na suka tsaki. Ko ba a so ka fara cin tsakiyan abinci, shi ma na yi karatu na Shama'il. Tsakiyan tuwo ba a so ka fara ci daga gabanka, kana tafiya kana rami, kana tafiya kana buɗaɗawa, kana tafiya kana fafe hanya, kana tafiya kana har ka je tsakiya. Dan idan ka je ka sa mutane hannu a tsakiyan abinci, duk albarkar tuwon za ka kwashi. Kama bar maganar miya yanzu da irin fried rice ne ko jollof ko men ne, ai ba wani maganar miya ma ko ina ma akwai, amma to albarkan zaka kwashi. Miya ai mai sauƙi ne, namijin ya kai namiji ana cin tuwo gaya ai. Na kai ma kana ciwa a gona? Ba sai a gona fa. In namiji ya cika namiji yana cin tuwo ma gaya ai. In miya ya ta kare kawai zai ci gaba da cin gayan haka, yana ta muzurai yana haɗewa da ƙyar. Namiji yana yi ai. Eh baba. To da haka musulunci abin da ya karanta shine ka ci gabanka, ka yi bismillah, ka ci gabanka, abin da ka samu shine rabanka. Akwai wanda idan ka ci da rabansa wallahi ka ci masifa. Nama ne yanka ɗaya za ka ci, wani ya riƙe ka a rai, wannan naman ya zama maka guba a rayuwarka. Ka ci ka ci masifa, ka ci ya ƙi wucewa, ka ta shan ruwa, a baka biredi, a naɗe ma biredi ka haɗiye kana hawaye, naman ne ya ƙi wucewa, ba ƙaya ba, nama ya tsaya a maƙogwaro, haƙƙin wani ka ci. To shi yasa manzo Allah ya ce ka ci abin da yake gaban ka. Wal amru bis siwaki, manzo Allah ya mana umari da mu dinga yin aswaki. Laula ana shuka ala ummati la amartum bis siwaki inda kulli sala, inda kulli sala, ma'a kulli sala, inda kulli wudu. Mun yi karatun ma kwanakin baya, last week ne ma ko yawa. Wayin qawul barajim, annabi a babin tsafta ya karantar da mu ana so ka dinga wanke tsakanin yan yatsunka nan, albarajim tsakanin yatsunka nan, lungun nan, ka dinga sa ruwa kana wanke, an ka zo alwala ka cuɗa, saboda matattaran datti ne, yana tara datti tsakanin yan yatsun nan, ƙura tana shiga, datti yana shiga. Annabi ya ce ka wanke ka cuɗa sosai sosai. Sannan warrawajib, mazala kuma ya umarci a dinga wanke saman kan yatsu nan saman, saboda galibi shi kake kama abu ai, ka ɗauki abu, ka riƙe abu, ka gaisa da mutane, nan hannunka yakan tara datti. Zaka ci abinci kawai ka gaisa da mutane, tuwo da zafi, ga wasu ƙwayoyin cututtuka a nan Suna buƙatar a energizing ɗinsu. Kawai ka zo ka samu abincinka mai zafi, ka tsoma hannunka, shikenan ka yi activating ɗinsu. Kana ɗiba sai cikin cikinka. Can tsakar dare ka ji mutum ya shiga ban gida a miliyan. Allah, cikin shi ya murɗa, ya ce to ni ban san me na ci ba. Ga abin da ka ci nan, baka wanke hannu ba, ka sa hannu a kwano. Ai shine matsalar ka. Inda za mu na kiyaye adabu ba'am, ladubban cin abinci da manzon Allah ya karantar da mu, rashin lafiya da mutane suke ma zai yi sauƙi. Saboda musulunci yana buƙatan ko me zaka ci ka wanke shi abin, ka wanke hannunka, ka wanke. In wani ka gaisa da wani ka ƙara wankewa, in ya taɓa hannun wani ka wanke. Idan zai yiwu ma ka saka munazzafat, abin da zai ƙara tsaftace maka kamar gishiri, ka wanke. Magabata sun yi rubuce-rubuce kan wannan. Ka sa gishiri ka wanke ganye, ka sa gishiri ka wanke. Ko me za a yi, wani abin a wanke da ruwan zafi. Da akwai abin da ma masana suna cewa ba ma gishiri kaɗai ake sa ba, ana so a sa masa ruwan zafi in za a wanke shi, saboda akwai ƙwayoyin cututtuka a jiki, duk su mutu, su mutu, sannan tukunna a zo a fara yin amfani da shi. To amma ga mu komai kawai daga mun siya ba shago, kawai an zuba a tukunya an dafa, mun zo mun sa a gaba mun ci ga gida, dai an barke da guda fara ta food poisoning, food poisoning. A ƙazanta poisoning ne. Eh ba ƙazanta poisoning mana. Da aka wasu malu khisal fitra, manzala ya karantar da mu da mu dinga kula da ɗabi'u kyawawa. Akwai riwayar da manzala take cikin sahihain, hadisin Abi Hurairah, manzala ya faɗa mana ya ce khisal alfitratu khamsin. Manzala ya ce kyakkyawan ɗabi'u guda biyar ne. Manzala ya ce asiwak, yin aswaki, wal madmada, kurkuran baki, wa shaq, da shaƙar ruwa, wa ghasl barajim, da wanke tsakanin yatsu, wal khitam, da kaciya. Wannan ɗabi'u kyawawa ne, halayen kirki ne da ake so musulmi ya kula da su. Kada ka yi wasa da kurkura baki. Do shi kurkura baki akwai lokacin da rashin kurkurewan kuma yana da amfani, akwai lokacin da kurkurewa kuma yake da amfani. An gane? Yanzu kaga masana suna cewa idan ka tashi da safe, da sassafe, mun sha faɗa dama cewa in dai har rana ta kusa faɗuwa, san samu abin da aka fi so, kar mutum ya ƙara cin komai, kar ka ƙara shan ruwa, saboda organs ɗin jikinka su ma za su huta, ƙodarka za ta huta, sefarka za ta huta, hantarka za ta huta, tumbinka zai huta. Acid da Allah ya ajiye shi a saman a ƙundunka da idan ka ci abinci shi yake zuwa ya danna abincin. Ideally in ba dan haka ba, idan ka ci abinci ya kamata ya ƙara fitowa ne ai. In ka ci abinci ka ƙoshi, ya kamata ya fito da kanshi ne ai. To akwai acid da yake danne shi. Duka wayannan ababen da suke aiki a jikinka idan dare ka kwanta bacci, to ana so yadda kake hutawa su ma su huta. Wanne yake ba su daman su daɗe suna amfani a jikinka ba su yi failing ba. Ba magana kidney failure, waye failure, waye failure. To sai suka ce idan ka tashi da safe, farkon abin da ake so ka yi farko kamun ka yi komai, har kamun ka yi sallah, kana tashi a gado, kana tashi a shimfiɗa, kar ka tashi da wuri, ka zauna ka gama addu'o'inka. Farko abin da za ka fara, masana suka ce ka nemi ruwa mai ɗumi. Kar ka kurkura bakinka ka zubar. Mala abba, ka nemi ruwa mai ɗumi ka sha one glass of water, ka sha kofi ɗaya. Mubarak, magana ba uwa ko? Nace magana ba uwa ko? An ce kar ka kurkura baki, wani ba zai iya ba. Ba za ka yi brush ba fa. Shi wannan abin da yake bakinka ɗin shi ake so ya koma cikinka. Yadda kake jin bakinka ba ka yi brush ɗin ba, haka ake so ya koma cikin cikinka. Idan aka haifi yaro, akwai maman farko da yake fitowa, za ka gan shi milk kala ai. Ba shi ake so yaro ya fara shiga cikinsa ba? Mu ba muna ganin shi datti ba? Wannan abin, duk wani abu na sinadaran antibiotics, antifungal, antiviral, antiwani, duk wannan abin ya haɗa. To shi ma a bakin ka ai ba datti ba ne. Wannan abu da kake ji a bakin ka kaman yayi yauƙi yauƙi, ba datti ba ne ai. Ta yana datti shiga bakin ka? Yanzu bakin kan da yanzu yake ba shi ba ne kawai kai bacci da shi ba? Me ne shiga bakin ka din? Abin da yake kawo bakin ma datti ma shine yawan surutu. To bayan bacci kake yi. To akwai ababen da suke koma cikin cikin ka wanda suna taimakawa matuƙa da gaske. Abu na farko shine zai neutralizing din acidic compounds da ke cikin cikinka.
Ibn Qayyim ya yi magana doguwa a cikin At-Tibbun Nabawi, a cikin Zadul Ma'ad volume 3, Ibn Sinan haka, da kuma littafin At-Tibbu fi Ismail Asl Ashab, malami ya yi magana kan haka. Da haka idan ka sha ruwa tukunna sai ka tashi, fitsarin farko da zaka yi in gari ya waye, ka lura fitsarin zaka ga yayi ƙarfi. Da haka zai narkar da duk wani acid da yake cikin cikinka, hydrochloric acid da ya zama concentrated zai diluting ɗin shi. Idan mutum yana fama da matsalar, zaka samu wani lokaci mara mutum na riƙewa, in yana yin wannan za a nemi ciwon wallahi a rasa. Idan mutum yana fama da matsalar constipation, kumburin ciki ko taurin bayan gari, yana sha ban gida kawai zai shiga, minti 2 zai shiga sha bayan gida. Kuma idan ka suka masana suka ce a wannan zaman asbayin farkon in za ka yi bayan gari ba a so ka zauna a sita, ana so ka samu shaddan gargajiya ko squat, ka tsugunna tsugunnawan gaske, kar ka zauna akan shadda mai na zama ɗin nan, yana hana ababai da yawa fita. Ka tsugunna, ka buɗe kafafuwarka, ka danne, dan tumbi yana gefen hagu, suka ce ka sa kafar ka ma ka danne. Hadisin na da rauni, amma kuma tajriba ya tabbatar da aikin hadisin yana nan. Ka sa kafar ka ka danne gefen ka na hagu, duk abin da yake cikin cikin ka zaka ji kayi bayan gari komai ya fita, zaka wuni iska bata dame ka ba. Abin da ya ka iska dama ai da goma bayan gari ne. Idan ka fara jin bayan gari zaka ji kana yawan iska, ko kuma kayi bayan gari baka gama ba akwai guntu a cikin cikin ka, zaka ji kana ta iska, ya baro hanji, ƙaramin hanji ya baro tumbi ya zo babban hanji, shi bai fita kuma yana nan, shine zai dinga kumbura yana sake iska, yana kumbura yana sake iska. Kai, annabi annabi ne fa. Duk abin da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ya ce mu yi, wallahi shine lafiyar mu. Kawai ba Arafa man Arafa wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya san, da bai sani kawai bai sani ba ne. Amma inda za mu bi karantarwar manzon Allah, ababai da yawa za su mana sauƙi wallahi. Ok, lokaci ma yayi to eh sallan ku a to zan iya yin wannan fasalin kenan. Faslun fi zuhudihi fi dunya, fasalin da zai karantar da mu zuhudin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duniya. Manzala yana da gujewa duniya, yana da tsantsenin duniya sallallahu alaihi wasallam. Wa amma zuhuduhu fi dunya faqad taqaddama al-akhbari athna'a hadhihi sirati ma yakfi. Malaci idan muka zo ta fuskar abin da ya shafi tsantsenin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da kaucewa duniya, malaki cewa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta ababen da a tarihin rayuwarsa a wannan littafin daga farko ma zuwa nan, malaci mun karanta abin da mu mun san ka san an aika wadata. Wa hasbuka min taqallulihi minha, kuma ai ya isan maka ka fahimci yadda manzo Allah yake ƙoƙarin kankantar da abin da ya shafi harkar duniya. Shi manzo Allah bai san abin duniya da yawa, kaɗan ɗan kaɗan ya samu kawai. Shi yasa malamai suka ce baka isa ka kawo hadisi ɗaya da za a ce maka ga shagon annabi ba, ko ga rumfar manzon Allah a kasuwa, ko ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke siya da siyarwa, baka isa ba, dan ba ita bace a gabansa. Inda manzon Allah zai yi kasuwa, kan sai fi kowa ciniki yayi saboda albarkarsa. Ka duba lokacin da Nana Khadija ta haɗa shi da mai sarabawanta su je ƙasar Habasha ko suka yi cini, suka yi kasuwanci. Ka duba irin ribar da aka samu, ta ce ba ta taɓa samun riba a tarihin rayuwarta irin ribar da aka samu lokacin zuwa da manzon Allah. Kuma da same quantity kaya, amma ya aka yi kuɗin yayi yawa, albarkan manzon Allah. In annabi da zai yi kasuwa sai ya fi kowane ɗan kasuwa kuɗi. Duk abin da taɓa siya albarka, kuma in ya kasa a take za a siye, kuma ribar ce ta fi ribar kowa. Amma da yake manzon Allah ba duniyar bace a gabansa, shi yasa shi babu ruwan shi da kasuwa. Wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Mutanen garin Makka suna cewa me yake damu wannan annabin ne, yana cin tuwo kuma yana siya, shiga kasuwa ya siya. Annabi siyowa yake, amma kasuwanci manzo Allah bai ɗauki duniyar wajen zama da har ya tara mata dukiya ba. Wa iraduhu an zaharatiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana kawar da kai daga kawar duniya da adan duniya da kirkirin duniya. Wa qad siqat ilayhi bi hadafiriha, mala ya ce kai an koro masa duniya da dukkan bangarorinta, an koro manzon Allah dukkan wani ɓangarorin duniya da ka sani mutum yake buƙata, duk an koro annabi. Wa taradafat alaihi futuhuha ila an tuwfiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an dinga samun jerin gwanan futuhat, buɗe buɗen garuruwa da manzo Allah ya dinga samun ganima ganima, an yi Badar, an yi Hudu, an yi Ahzab, an yi Khandaq, an yi wane ne, an yi wane ne, ila an tuwfiya. Amma lokacin da manzo Allah ya rasu, wadir'uhu marhunatun inda yahudiyyin, Silken manzon Allah na wajen wani makwabcinsa ba Yahudi ya bashi jingina. Manzon Allah ya karɓi fi nafaqati iyalihi, dan dabinan da zai ciyar da iyalansa ko shi irin da zai ciyar da iyalansa. Ya samu mutum ya ce ga nan silkina, ka riƙe, ka bani bashin abinci in ciyar da iyalaina, idan abinci na Khaibar ya zo na biya ka, sai ka bani silkena. Kafin abincin Khaibarin ya zo annabi ya rasu. Silken shi na wajen jingina. Ina gana sharhin wannan hadisin a baya cewa da wannan ma malamai suka ce halaccin da kaga dai su Yahuda a wancan lokacin ba su da aiki sai cin riba ai da cin kuɗin su haha alade da mushe-mushe, amma ai su ne suke da wannan matsalar ko shi manzo Allah da suke mu'amala da shi, shi wannan haramcin nasu bai shafe shi ba. Wanda yake na maka halaccin yin mu'amala da wanda ba musulmi ba in dai mu'amalar halattacciya ce. Wa huwa yad'u wa yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar sama cewa yake Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta. Manzo Allah ya ce ya Allah ka sanya abincin iyalan gidan Muhammadu gaba ɗaya zamanto iya abin da za a ci tuwo ne kawai, ba sai an tara ba. Ya Allah ka ba mu abin da kawai tuwo za mu ci, ba sai an tara ba, ba sai an gina mansion ba, ba sai an gina gidan bene ba, ba sai an gina underground building ba, ba sai an gida mai kaza ka a'a. Shi manzo Allah kawai a ci tuwo a bautawa Allah. Kuma shi mun karanta a Shama'il, in manzo Allah ya buƙaci abinci kawai ya ce shi ya ci tuwon da zai miƙar masa da bayan sa ya bauta Allah, ba sai ya ƙoshi ba. Shi yasa da ya tsawo ko yake cin tuwo ko sallallahu alaihi wasallam. Wa na Aisha ta qalat, Aisha ke cewa ma shabi'a Rasulullahi thalathata ayyamin tiba'an min khubzi burrin hatta madali sabilihi. Tunda manzo Allah yake Aisha tace tun na aure shi ban taba ganin ajira kwana uku annabi ya ƙoshi daga gurasan alkama ba har ya koma ga Allah. Kwana uku a jere, yau ya ci gurasa ya ƙoshi, gobe gurasa ya ƙoshi, jibi kwana uku a jere. Tace har annabi ya rasu bai taɓa samun wannan ranar ba. Kamar kai ne za a ce yau ka ci biredi breakfast, gobe ka sake cin biredi breakfast, jibi ka sake breakfast. Annabi ta ce ba a taɓa samun a jere annabi ya ci biredi kwana uku ba. Ni ga ana kun da kullum sai ya ci biredi ai. Ga ɗaya ko? Na'am? Ok, kar ka manta karatun da muka yi last week ko? Na ce yanzu fa a nan zai yi wuya a samu wani wanda zai yi wuya a samu wanda daga Ramadana zuwa yanzu bai taɓa yin azumi ba, sai wani ya ce an ma samu. Na ce zai wuya a samu, ya ce an ma samu. Yanzu ka ga me yake nufi? Shi kenan. Eh, ina ga last week ne kamar muna karatun ko Izziya, na ce zai yi wahala a samu a nan dai a ce a samu mutumin da dai daga Ramadan zuwa yanzu dai a ce bai ƙara yin wani azumi, wani ce a malam an ma samu. Kenan ko wani bai daga hannu ba shi ya san ya ba da gari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana uku yanzu ana zaka sama kun da kullum sai ya kada da biredi kullum, amma shi manzo Allah kwana uku nan bai taba jera yana cin biredi ba. Wa qalat Aisha, Aisha ke cewa ma taraka Rasulullahi dinaran wala dirhaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar dinari ɗaya ba da zai rasu, kwandala ɗaya na dinari bai bari ba, wala dirham bai bar kwandala ɗaya na dirhami ba, wala shatan annabi bai bar tunkiya ba, wala ba'iran annabi bai bar raƙumi ba, haka ya koma ga Allah bai bar komai ba. Wa fi hadith Amr bin al-Haris, hadith Amr bin al-Haris yake cewa ma taraka illa silahahu, babu abin da manzo Allah ya bari sai makaminsa na yaƙi, takwabinsa, wa baglatuhu da kuma alfadararsa, wa ardan ja'alaha sadaqa, da dan wani gona annabi ya ce kuma shi ma baya cikin gado, na bai da shi sadaka fi sabilillah. Kai kaji masu yi da gaske. Wa qalat Aisha, Aisha take cewa wa laqad mata wa ma fi baiti shay'un ya'kuluhu dhu kabdin. Tace manzo Allah ya rasu, a gidana babu wani abin da ma'abota hanta zai iya ci. Duk mutum ma'abocin hanta ba abin da zai iya ci a gida da manzo Allah ya rasu illa shatra sha'irin fi raffil li. Tace sai dan wani a alkama a cikin ragayata. Wannan ƙasar ragaya ai ko? Okay. Kai kiwon baru? Okay. Da lokacin da ake kiwon baru, akwai wanda za ga ana saƙa shi da kaba. Eh, ana sa tukunya a ciki, ana sa baru a ciki. Mutanen karkara suna rataya shi a jikin katanga, a buga kusa a rataya shi, sai ga an sa kandai. Ana dan ajiye abubuwa da ba a so ƙwaro ko tsaka ko wani abu ya taɓa, sai a buga kamar kusan na haka, sai a rataya shi. In ya so sai ga ya sako, sai a sa kandai a ciki, ko a sa ƙwarya, ko a sa abin nan a ciki, ana zuba kaya.
Ka fahimce shi yanzu? Zama ga sakan shi galibi ana yi ne da kaba, amma daga baya an zo ana yin ma na roba ko? Eh, to shi Aisha da manzo Allah ya rasu, wannan abincin yana jikin ragayar a cikin ma'auninsa, ɗan kaɗan ne fa, ɗebowa take tana dafawa, ɗebowa take ta ce fa'akaltu minhu hatta ɗala alayya, babu a ruwayar ku, ta ce na dinga ci har sai da lokaci ya tsawo na ga faɗi ya kamata abin sha kaɗai guda. Tun annabi ya rasu na yi wata da wata ina ci bai ƙare ba. Ta ce fakiltuhu, sai na ce kai ya kamata in saukar da wannan abin gwada an ga wani yawan shi ya yake. Ta ce fafaniya, ina sauka na auna wallahi ya ƙare. Da bata sauke ta auna ba har ta mutu ba zai ƙare ba. Saukar wata da auna wata shine matsala. Akwai wani sahabi da ya aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗan ɗebi alkama haka sai ya bashi. Da wannan malamai suka kawo halaccin gara a musulunci in da hali. In ba hali shikenan, kar a ce dole in babu shi ba za a aure ba. A'a, annabi ya wa wani sahabi gara. Kaga wannan ko ba mace aka ba, namiji aka wa. Dan annabi sahabin ya ba wa tuwon. Manzala sai ɗeba abincin ya auna mishi ya zuba mishi a cikin boro. Sai ya je aji a bayan ƙofarsa shi da amaryar. Kamar ka ce sa'i biyu ne a ruwayar ma, sa'i biyu kwano biyu kenan ba. Ya ce ci muke da matata, ɗiba ake a dafa safe, a ɗiba da rana a dafa, a ɗiba da daddare a dafa. Ya ce idan muka kusan wata biyu muna ci kwano biyu. Rana ɗaya sai na ce bari in auna in ga nawa ya rage. Kai ka san ai ba abin da kake shi kake ɗiba ba, me za ka auna? Kai wata biyu kana cin kwano biyu, ai ka san ba kwano biyu kake ci ba yi. Tsautsayi sai sabon ne ya ce bari auna. Yana aunawa da suka fara ɗiba kawai suka ga yana tafiya. Da amma aka ɗiba yadda aka ɗiba haka yake, in aka ɗiba yadda aka ɗiba haka yake, ana aunawa kawai sai fara sauka. Ya ce ya ma'aikin Allah, matsala ta faru. Kaji kaji, annabi ya ce wa ya kai ka ka auna? Da baka auna ba da za ka ci shi har ƙarshen rayuwarka, wanda zai biyo bayan ka matuƙar bai auna ba, inda ba auna ba har yanzu da ana ci shi. Aunawan ne ƙarar da shi. Ita ma Aisha ta auno kan da matsala, tana aunawa ya ƙare. Wa anha qalat, Aisha take cewa in kana ala Muhammadin, tace ya kasance iyalan manzon Allah da nan kusu shaharan ma nastawqidu nara, tace mukan yi wata guda gidan manzon Allah ba mu hura wuta ba. In huwa illa tamr wal ma, tace ba abin da muke ci a gidan Annabi sai dabino mu sha ruwa mu zauna. A ci dabino mu sha ruwa mu zauna, a ci dabino a sha ruwa a zauna. Ka isa matar yanzu ka ci a rayuwar gidan Annabi? Ka isa a ci dabino a sha ruwa a zauna? Ba ma dabino ba. Allah ya jarrabe ka, ya jarrabe ka ya zama da safe taliya za a ci, da rana a ce ka ci a ci taliya, da dare a ce ka ci taliya, da safe a ce dafa taliya, da rana taliya. Wallahi la'azim murguɗa ma baki za ta yi. Sai na ga matar da mijinta ya aiko ya auno biski kwano ɗaya. Ka san biski da na dara kwano kwanon shi gaba 200 ne da. Yasa aka yi miyar yakuwa ana ta ci, da aka yi kwana ɗaya biyu saboda ba da kuɗi. Wala ta sada mai ɓalli. Akwai kesin wata mata da na yi. Mun zo muna magana ta ce malami na gaji. Kullum da safe ka fula ya ci a ɗan wake, da rana ya kawo taliya ya ci a dafa. Na ce Allahu akbar kabiran. Samu kika yi. Lokacin ta ga wata mata a gabana muna magana ce wannan kiga ta tashi gidanta da yaranta take rayuwa. A azumin Ramadana yaranta ba sa bata abin da za su yi baki, kowanne zai dafa da matar shi ga ɗaki, shi matar shi su hana uwarsu. Kwana uku ba ta yi da baki ba ta yi sahur ba. Gidan sai da mamarsu. Ke kin sa mijinki yana kawo kina korafi? Kin zo dai kawai ki bar labari dai ko? In ba labari mai ta zo ta ban. Rayuwar yanzu Allah ka shirya mana mata. Shi yasa akwai macen da idan Ubangiji ya baka irinta, wallahi ka gode wa Allah. In Allah ya baka irinta ka gode wa Allah. Wallahi akwai kalan matan da in ka samu irinta, wallahi ka gode wa Allah. Lokacin da baka da shi, ku taru ku rufa kanku asiri. Lokacin da Allah ya baka, kai kuma ka yalwata muku. Baka da shi babu wanda zai ji. Asirin gidanka a rufe. Kawai fafutukar shine za ku haɗu ku rufa kanku asiri. Irin wannan matan ɗaiɗaiku ne yanzu. Iya biyar da za ta maka, iya samun kuɗinka. Ka samo kuɗi, gaisuwarka daban, kwalliyanta daban, Biye ta daban. Ka zo baka da kuɗi, gobe ka zo baka da kuɗi, jibi daurin ƙirji zaka same ta da shi. Wallahi alazim, in kai wasa ko gaishe ka ba za ta yi ba. Tashi da safe, ko gaishe ka ba za ta yi ba. Muna ganin masifa. Wallahi idan ka zama almajiri, wani abin kaga zaka na tunanin ko akuya ne bai kamata ya ballantana mutum. Inda akuya ana mata aure, to bai kamata akuya a gidan aure ta yi ballantana mutum. He ga wani abin kamar mutum ba hankalin shi ne zo yake ƙara wai. Yanzu wannan abin ƙara ne? Ba abin ƙara ba yi. Mata yau kamun ƙara wai mijinta ba ya siya mata naman miya. Komai na ce, komai akwai? Ta lissafa min a sona, na ce da hoto ki aiko min. Akwai dankali, akwai menene, akwai gari, akwai semo, akwai taliya, ko kuma na ce yanzu ke me matsalar ki? Ga manja Aroma, ga manja Mai Kings. Na ce yanzu ke matsalar ki? Ta ce naman miya. Wannan abin ƙara ne? Su ne matan yanzu ba. In Allah ya baka macen da kuka haɗu kurfa kanku asiri, wallahi ka gode wa Allah. Wallahi ka gode wa Allah. Kuma kai ma idan ka je ka ɗauko wani abin, ka san me ka ɗauko wa kanka. Kai ka je ka nemo abin da ka san za ku gina addini tare. Wanda ka san tana da wasu ƙarairayin da kai ka san idan Allah ya jarrabe ka ba za ta zauna ba, kar ka yadda ka aure ta. Ni na gaya mutum gaskiya, duk matar da idan Allah ya jarrabe ka ba za ta iya zama da kai ba, wallahi kar ka aure ta. In dai mace tana zaune da kai dan abin hannunka ne, wallahi ba matar aure ba ce. Ko yara kuka tara ya ta barka. Akwai matar da gani da yara takwas ta bar gidan mijinta fita dan bayi da shi, yara takwas ta fita. Ta bar masa yaran kuma ta tafi saboda bayi da shi. Yara takwas. Akwai mai yara 10 ma na gani ta tafi maka neman kuɗi, mijinta bayi da shi. Wai ya buga ya je bai dawo ya je, ta ce sam siyasa ke ta yi ita kai shi kotu. Aka ba ta takarda ta buga ta tafi maka. Za ka samu akwai wata. Talaucin miji, talaucin wani ba Allah ba shi ba wanda ne ke son talauci ba. In akwai mai sadaka hannu mu gani. Ni ba na ciki. Zaka idan Allah ya baka mace da take da haƙuri da juriya, wallahi ka gode Allah. Wa Anas kala, Anas yake cewa ma akala Rasulullahi ala khiwanin. Manzo Allah bai taɓa cin abinci kan tebur irin wannan ba. Teburin cin tuwo annabi bai taɓa ci ba. Wala fi sukurat, fi sukurati, manzo Allah bai taɓa cin abinci a cikin sukurujja. Sukurujja shine ɗan ƙaramin kwano. Annabi ya hana saboda na yi shirin hadisin nan ba kuma ta ba a Shama'il. Ajamawa suna amfani da shi, musamman sarakuna. Za a ga ɗan wani ƙoƙo ana masa kwalliya, a yi design design. Da ƙoƙo ne, daga bayan nan sai aka fara yin ƙwarya. Za a ga da akwai su ƙwayarai ƙanana a jikinsa, an musu wani fenti fenti, an yi design design. Da sai da ƙoƙo ake yi, wanda za a ga yanzu an mata sukan zuba namiji fruit salad a ciki, ko a zuba maka baburi haka irin na ɗan kaɗan kaɗan, wanda za ka ɗan sha da janjani ko da kaɗan kaɗan kake sha. To irin wannan da Larabawa suna yi, ajamawa suna yi, masu sarakuna ana musu design, a yi masa painting gold, a yi masa fenti a jikinsa, abun wani ban sha'awa. To dan alfahari na isa ne, manzo Allah ya ce shi ba zai ci abinci a ciki ba. Wala khubza lahu muraqqaq, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi wala khubza lahu muraqqaq, manzo Allah ba taɓa masa bread da miya ya ci ba. Wala ra'a shatan samiban qaddu, annabi bai taɓa cin gashashshiyar akuya ba har ya rasu ya koma ga Allah. A ce ba a ce za ka kaga tana hadisin da aka ce manzo Allah ya cinye akuya gashashiya, suna cin hadisi da Bilal, hadisin Bukhari. A ce akuya sukutum gashashiya annabi ya sa ta gaba ya ci ko da adadin kwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ci ba. Aisha take cewa inna ma kana firashu rasulillahi alladhi yanamu alaihi adaman hashuhu lifun. Shimfiɗar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya yi bacci na fata ne, kuma an cika cikin fatan ne da ganyen dabino. Kawai da aka ɗinka fatar aka mata masaka, sai aka cika da ganyen dabino, kan manzo Allah yake bacci. Nayi wannan sharhin ma a Shama'il, babu ma ja'a fi firashi rasulillah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yanamu ahyanan ala saririn marmulin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani lokaci yakan yi bacci ma akan gadan da aka masa zarge bisharidin da igiyoyi. Idan aka samu igiya aka ja aka ja aka ja aka ja, to sai a dawo da igiyar kuma a yi crossing ɗinta. Idan misali an yi gabar da yamma da igiyar, sai a zo a yi kudu da arewa da igiya. An gane? A yi kaman Kamar irin kan bed da ake yi da igiya ɗin nan, to haka manzo Allah an yana da wannan gadon na igiyar da aka masa, igiyar kaba. In ya kwanta, hatta tu'thira fi janbihi, har sai an kai matakin da manzo Allah igiyar za ta ci jikin shi. To babu abin da za a shimfiɗa a kai, igiyar za ta ci jikin shi har sai ta yi shati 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 a jikinsa. Baya damuwa, kuma haka yake rayuwa, yake bacci da iyalinsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.